A cikin su gaba ɗaya. Sannan yana daga cikin amfanin tauhidi, idan bawa ya zamto mai tauhidi, to wannan shi ne ya zamo ya samu cikakken yanci. Duk bawan da ya rasa tauhidi, to bai samu yancinsa ba. Yancinka shine fi ubudiyatillah, hurriyarka alkamila fi ubudiyatillah, ka zama bawan Allah da gaske. A lokacin da ka zama bawan Allah da gaske, to ba za ka taɓa yarda wani ya mai da kai bawansa ba, saboda ba za ta yiwu ka zama bawan Allah kuma ka zama bawan wani. In ka zama bawan Allah da kuma bawan wani, to baka zama bawan Allah da gaske ba. Bauta, tsantsanta bauta ga Allah shi ke sa mutum ya samu cikakken ‘yanci, zama da gaba ɗaya zuciyarsa da tunaninsa, komai nashi ya fuskantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Baya tunanin cewa akwai wani wanda in babu shi, shi ya halaka, in babu shi to ya shiga uku. Baya tunanin haka. Baya tunanin cewa akwai wani wanda zai iya hana masa abin da zai samu a rayuwarsa. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Abinda duk Allah ya yi ne zai baka, ba wanda ya ya hana abin nan. Abinda duk Allah bai yi niyyar baka shi ba, to babu kuma wanda zai baka shi duk duniya. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Abdullahi dan Abbas, yana kinsa masa tauhidi sai da zai zanto ya tashi da zuciyarsa a nitse, ba tare da ya galgala zuciyarsa ba, ya rarraba kansa. Yana jin tsoron bokaye, yana jin tsoron matsafa, yana jin tsoron waye. A'a, Nabi ya ce da shi: ya gulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Ce wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ولو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، واعلموا أنه لو اجتمعوا على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتب الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. النبي صلى الله عليه وسلم يقول عبد الله بن عباس، yana yaro ƙarami, da yake nuna maka cewa a yi wa yara tarbiyya tun suna ƙanana da tauhidi, ɗora su akan tauhidi, su girma akan tauhidi, shine za su zanto masu amfani. Ya ce da shi: zan koyar da kai wasu kalmomi, ka kiyaye Allah, ka kiyaye masa dokokinsa, ka tsare shi, ka tsare masa dokokinsa, shi ma sai ya tsare ka, sai ya tsare ka. Idan ka tsare dokokin Allah, to kai ma Ubangiji zai tsare ka, zai tsare maka lafiyarka, zai tsare maka arzikinka, zai tsare maka mutuncinka. Ka yi wannan don ka samu wannan tagomashi. Ka tsare dokokin Ubangiji, za ka same shi a inda kake neman sa, inda kake neman taimakonsa za ka same shi a nan. Sannan ya ce da shi: idan za ka yi roƙo, ka roƙa wajen Allah. In za ka nemi taimako, nema wajen Allah. Ka sani kuma da al'umma duka za su haɗu a kansa amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai da wani abu ba wanda Allah bai rubuta maka shi ba. Abinda Allah ya rubuta maka shi za su iya maka. Duk abinda ba rabanka ba ne, ba za ka same shi ba. Paralyze ko wata cuta, shikenan sai asibiti, ƙarshe a ce an janye. So Allah bai rufa za ka ba ne. Duk duniya in za ta haɗu ba za ta iya baka shi ba. Haka nan abinda Allah bai rubuta zai cuce ka ba, bai rubuta zai cutar da kai ba, to babu wanda isa sa ka cutu da wannan. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abinda zai same mu sai abinda Allah ya rubuta mana. Abinda Allah ya rubuta mana shi kadai zai same mu. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Abinda duk ya same ka daman ba zai kuskure maka ba, abinda kuma ya kuskure maka to daman ba zai same ka ba. Saboda haka tauhidi yana gadarwa da bawa cikakken yanci, cikakken yanci. Ba zai zama bawa ba ga wani an. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, ta'isa abdul khamisa, ta'isa abdul qatifa. In utiya Radiya wa in lam yu'ta sakhita ta'isa wa intakas wa idha shika falan taqash. Nabi ya ce bawan dinari ya halaka, bawan dirhami ya halaka, kace bawan naira ya halaka, bawan dala ya halaka, bawan euro ya halaka. Wanda gaba ɗaya tunaninsa harkar dala, harkar kuɗi shi ne kawai a tunaninsa. Inda za ka zauna da shi ba wannan za ka yi masa magana ba, baya buƙata. Duk inda za a zauna da shi kawai maganar kuɗi, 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 kuɗi. Ce wannan ya zama bawan kuɗi. Shi kuɗi ana samun sa ne don ya biya maka buƙatarka, ya maka hidima, ba ka dawo kai kake masa hidima ba. Yawancin masu kuɗaɗen duniya da ake cewa da ya fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa kuɗi, bautar kuɗin yake. Baya cikakken bauchi mai daɗi, baya iya gana da ƴan uwansa, baya iya ibada yadda ta kamata. Kullum yana cikin mitin, yana cikin tafiye-tafiye, in bacci ma wanda ba zai iya yin na awa 3, kyakkyawar awa 3 ba, sai ya sha ƙwaya ko ya yi allura. Wannan shi ba kuɗin yake bauta ko shi yake bauta kuɗin? Shi yake bauta kuɗin. Gaba ɗaya ba ya da lokacin iyalansa, wani ma gaba ɗaya bai da iyalan ba. Saboda me? Saboda bautawa kuɗi, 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 kuɗi. Kai ka ce da kuɗin zai je sai jannatul firdaus. To kaga wannan annabi ya ce ya halaka, ya halaka, ya halaka, ya halaka. In ya samu ga walwala, in ya rasa ga bacin rai. In u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhita. In u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. In an ba su su yi walwala ba kamar ka, in ka hana su kuma su koma su ta zage-zage. Wani bawan kuɗi kenan. Sai haka ba samu yanci ba, bai samu yanci ba.